والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yini na Lahadi 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 5, shekara ta 2020 miladiya, inda muke ci gaba da gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ƙungiyar Jama'atu Tajdidil Islami ta jihar Zamfara take gabatarwa. Muna tare da Alarama Yushau Muhammad Sani Faran Ganuwa, kuma muna cikin Suratul Qasas. Muna cikin tafsirin aya ta 61 insha Allah, wanda Allah madaukakin sarki ke cewa afaman wa'adna wa'adan hasana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Na'am, alhamdulillah. A wannan aya mun fara tafsirin ta inda muka ainihin karanta a sharhi wanda malamai suka yi kamar Imam At-Tabari da Ibn Kathir, kuma muna cikin karanta abinda ainihin Malam Abubakar Aljazairi ya ainihin sharhi na wannan aya. Insha Allah a nan za mu ci gaba. Sai dai wato kafin mu ci gaba da karatu, kamar yadda muka sani, irin rana mai kama da ta yau, 17 ga watan Ramadan na kowace shekara, mukan yi tsokaci dangane da wato al'amari mai muhimmanci wanda ya faru a cikin tarihin musulunci, shine wato yaƙin Badar wanda ya zo a cikin wannan wata. Yaƙin Badar an yi shi ne a cikin watan Ramadan, shekara ta biyu da hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Kuma wato shi watan Ramadan, wato auko yaƙin Badar a cikin watan Ramadan yana daga cikin abubuwa waɗanda suka ƙara girmama wannan wata da kuma darajar tashi. Kamar yadda muka gani, abubuwa guda uku masu muhimmanci sun faru a cikin wannan wata na Ramadan. Abu na farko shine wato aiko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da saƙo daga Allah. Kenan wa a ainihin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ne a cikin watan Ramadan. A lokacin da aka fara saukar da Alƙur'ani mai girma, wanda aka fara saukarwa a cikin Lailatul Qadr. Shi yasa Allah madaukakin sarki girmama wannan dare da cewa Lailatul Qadr khairun min alf shahr. To kaga kenan za mu iya mu ce addinin musulunci, wato wanda ya zo tare da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an fara shi ne a cikin watan Ramadan. Watan Ramadan shine farkon addinin musulunci. Haka kuma sai ya zama kenan wannan yaƙi na Badar ya faru a cikin watan Ramadan, wanda yake shi kuma kaga yaƙi ne na raba gardama. Allah madaukakin sarki ya kira na ranar Badar yawmul furqan, yawmul taqal jam'an, ranar da wato ainihin aka rarrabe, ranar rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ranar tabbatar da gaskiya da kore ƙarya. Li yuhiqqa Allahu al-haqqa bi kalimatihi, na'am, na'am, wa li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-kafirun. To kaga wato Allah ya tabbatar da gaskiya ne a wannan rana, wato ya tabbatar da addinin musulunci, ya zama cewa kafirai sun yanke ƙauna daga su iya wato rusa addinin musulunci ga baki ɗaya.
Daular musulunci wadda aka kafa ta sabuwa a Madina tana da shekara 2 kawai, kuma musulmi suna cikin wani irin yanayi na rauni da talauci, rashin tattalin arziki da ainihin wato sauran abubuwa da yawa waɗanda suka sa cewa wato suna cikin halin rauni ƙwarai da gaske. Aka yi wannan yaƙi wanda yake tabbatar da kahuwar addinin musulunci. To kaga abu na uku wanda ya faru shine shi ma ya faru cikin Ramadan, 20 ga Ramadan, shekara ta 8 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Fathu Makka. Shine wato ainihin lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara, ya zama Makka ta buɗe, wato kenan ya zama Makka ta dawo ƙarƙashin musulunci. To kaga shi ranar Fatahu Makka, ko da ma sunan shi ranar Fatahi, shine sunan shi ranar Fatahi, domin daga ran nan aka rusa magana bautar gumaka a cikin ƙasashen Larabawa. Daga ran nan ne aka tabbatar da Allah shi ne ɗaya kuma shi ne kawai abin bauta. Kaga ko da ma santa cibiyar bautar gumaka a ƙasar Larabawa shine Makka. Nan ne ake da gumaka wajen fiye da 300. Ko cikin Ka'aba kawai akwai 360, kuma akwai wasu zagaye da ita. To wannan akwai sauran wurare da ake bautar gumaka jefi-jefi, amma duk da aka rusa na Makka, duk su ma sai zama rushe su yayi sauƙi. Misali kaga Hunain, aka je can aka rusa gumaka da suke can. Kaga Ta'if, aka je can aka rusa Uzza wadda take can, da sauran wasu a garuruwa waɗanda suke akwai ɗaiɗaikun gumaka, duk an je an rusa su. Amma santa cibiyar bautar gumaka ita ce Makka. To kaga kenan wannan rana ita ce ranar fatahi, wanda yake wato ran nan ne aka tsarkake Ka'aba daga gumaka kuma aka tabbatar da bautar Allah a cikin wato harami. Kaga waɗannan abubuwa guda uku manya-manya duka sun faru a cikin watan Ramadan, kuma suna cikin abin da suke wato ƙara tabbatar da darajar wannan wata da zaman shi mafificin daraja daga ainihin wato watanni, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. To idan irin wannan rana ta zo ta Badar, yana da kyau, ko ta Fatahu Makka, yana da kyau ya zama an yi zikira, wato an ƙara tunatar da musulmi dangane da muhimmancin irin wannan rana da irin sadaukarwar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi tare da shi domin tabbatar da addinin musulunci. Wa'azi ne, faɗakarwa ce, wato tunatarwa ce, domin mutane su ƙara imani, da mutane su ƙara jinjina al'amarin, kuma su ma su ga menene za su iya yi ma addinin musulunci. Na wato wannan shine dalilin irin wannan tunatarwa idan wannan lokaci ya zo, munasaba ce, wato ainihin abu ne wanda aka yi kuma yana da darussa masu girma. Mun ga yadda Allah madaukakin sarki girmama al'amarin Badar. Surori da yawa sun sauka akan shi. Kaga misali suratul Anfal baki ɗayanta akan Badar ta sauka. Sannan kaga wasu ɓangarori da yawa na suratul Ali Imran duk suna magana ne akan Badar. Kaga kenan abu ne wanda Allah ya girmama, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama mutanen Badar. Sai daga cikin abubuwan da ya musu na girmamawa, ya keɓe masu wato sahu na farko da masu bi mashi a cikin masallacin shi, su ɗai suke zaunawa a wurin. In wani ya zo wanda ba ahalin Badar ba ya zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ce wannan wurin mutanen Badar. Kuma kaga hadisin da yake wato shakundum game da mutanen Badar shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya ahla Badrin, if'alu ma shi'tum, fa inna Allaha qad ghafara lakum." Ya ku mutanen Badar, ku yi abin da kuke so saboda Allah madaukakin sarki ya gafarta mu. To a taƙaice kenan, har ya zama cewa daga cikin manaƙib da sahabbai suke ake faɗi game da su shine za a ce ma wani kowane sahabi wanda ya ji Badar, za a ce mashi Ya halarci Badar. Za a ce yana cikin waɗanda suka halarci Badar, yana cikin manaƙib na sahabbai. Wanda bai je Badar ba bai da wannan manƙab ne, ba a cewa ya tafi Badar. To ka gani, saboda haka wato ainihin kaga al'amari ne wanda ya kamata a irin wannan lokuta da muka yi nisa daga tarihin musulunci, kuma ya zama ana da jahilci sosai game da al'amarin tarihin musulunci. To yana da kyau ya zama cewa irin wannan munasaba idan ta zo a riƙa wato nausawa dangane da ita. To ita dai wannan waƙi'a ta Badar waƙi'a ce wadda take tana da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin tabbatuwar addinin musulunci. Kamar yadda muka sani cewa a daren da za a yi wannan yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe dare yana addu'a ga Allah madaukakin sarki. Kuma kaga daga cikin wato ainihin addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito ta, shine cewa Allahumma anjiz li ma wa'adta, ya Allah ka tabbatar mana da alƙawarin da kai mana na nasara a gobe. Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba min ahli al-islam fala tu'badu fil ardi abada. Ya Allah, idan aka halaka wannan jama'a ta musulmi gobe, in aka halaka su, to ba za a sake bauta maka ba a bayan ƙasa. To kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗi kenan game da wannan matsayi, wannan yaƙi. Waƙi'a ce wadda take inda bata faru da ta faru ba, inda Allah bai ba musulmi nasara ba, to ƙarshen musulunci ya zo shikenan. Tunda mutum 313 suna fuskantar mutum 1000 ko fiye da mutum 1000 waɗanda suka fi su ƙarfin makamai, kaga sun raba su uku da yawa, suna fuskantar ƙarfi, wato suna da ƙarfin makamai da abinci mai yawa. Su ko 313 nan sun zo ba makamai isassu, ba ma ko ƙoshi wanda ya kamata. To kaga wato ga irin ƙa'idar duniya ya kamata ne a ce an yi fata-fata da su. To amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙo kuma yake ainihin ga Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in har aka halaka waɗannan al'umma gobe, to fa musulunci ya kare, shikenan, tarihin musulunci ya tsaya ya shikenan. To kaga kenan saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah ce Allah ka zartar mana da alƙawarin da kai mana nasara, yanzu nake buƙatar shi. To kun ga wannan wani irin ainihin matsayi ne wanda ya kamata ya zama a wato an yi waƙaf a kan shi kenan. Kowane musulmi ya tsaya ya yi tunani akan irin wannan matsayi daidai wani lokaci wanda addinin musulunci ya shiga cikin haɗari wanda bai taɓa shiga irin shi ba. Da an rusa musulmi, da an halaka musulmi a daidai wannan lokaci, to shi kenan ma maganan babu sauran musulunci shi ne, tunda in aka kashe dukkan waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma aka kashe shi duk a wurin, to aka shi kenan an kare. To amma sai Allah madaukakin sarki ya amintar da su, walakin Allah sallam. Kaga sai Allah madaukakin sarki ya amintar da su. Don haka Allah madaukakin sarki ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sauko mai da aya cewa an karɓa addu'a shi. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Wato yayin da kuke ta addu'a, kuke ta roƙon ubangijin, to sai Allah madaukakin sarki ya karɓa maku addu'a. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana ba da bishara ga musulmi, yana cewa sai ku zama da jam'u wa yuwalluna dubur. Lalle gobe wato za a tarwatsa taron kafirai kuma za su ba da baya. To wannan kaga watan ta yaya Allah madaukakin sarki ya taimake su? Kaga a cikin Suratul Anfal Allah madaukakin sarki ya yi mana bayani na irin taimakon da ya musu saboda tsayawar da suka yi, suka dage, suka ba da rayuwarsu a wannan rana.
Cewa wato lalle ko dai mutuwa ko kuma nasara. Kaga Allah madaukakin sarki ya karɓa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a shi, ya zama cewa abu na farko Allah ya sauka musu sakina, Allah ya sauka musu da natsuwa da kwanciyar hankali, ya zama ba su jin tsoro, ba su jin tsoro ko mai kala da. Kuma wannan sakina da Allah ya sauka musu sai ta sa har suka iya yin barci. Kowane duk musulmi sun kwana ga irin abin da aka saba ka'idar yaƙi, in za a kara gobe da safe ba mai iya kwana, saboda ba wanda ya san wanda zai kai maraice cikin su, kowa yana tunanin shi ne zai mutu ko kaka. To kaga su can ɓangaren Qurayshawa ba wanda iya yin barci, amma cikin musulmi kowa sai da ya kwanta ya yi kwana. Wani watan wa idh yughashshikum nu'asa amanatan minhu. Allah madaukakin sarki ya lulluɓe ku da barci da gyangyaɗi wanda yake ya zama aminci gare ku. Kaga sai suka ƙara samun ƙarfin jiki da ƙarin natsuwa. Sannan Allah ya saukar da ruwa wanda yake ruwan ne ya tsarkake su, ya ƙara sanya daidai su inda suke rairai ne. To da ruwan ya sauka sai ya zama ƙasa ta ƙara ƙarfi, ta yadda ya zama cewa suna iya jin daɗin motsawa. Amma ruwan sai suka zama su ga ɓangaren inda Qurayshawa suke, to ruwan sai suka yi masa barna, don sai zama tabo ya taru sosai a wuri, ya zama dawakin su ba su iya motsawa yadda ya kamata. To kaga abu na biyu kenan. Abu na uku kuma shine sai Allah madaukakin sarki ya saukan masu da mala'iku waɗanda suka yi yaƙi tare da su. Idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kull banan. Kaga a nan Allah madaukakin sarki ya saukan masu da mala'iku. Da farko aka saukan masu da 1000, sannan sai aka ƙara saukan masu suka zama 3000, daga nan suka zama 5,000. Kaga su a Ƙuraishawa mutum 3,000 ne. To kaga kenan lokacin da aka saukar da mala'ika 3,000 sun yi daidai da yawan Ƙuraishawa, sai kuma aka saukar da ƙarin 2,000 suka zama 5,000, sun rinjaye Ƙuraishawa kenan. Kun ga sai ya zama mala'iku sun yi masu yaƙi, sai dai a ga mutane suna faɗuwa, wato wani sai a ga ya faɗi ba a san ma kashe shi ba, ba a san wa ya sare shi ba, amma za a ga ya faɗi. To kaga Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara mai girma ƙwarai da gaske. Wannan kuma yana daga cikin mu'ujizojin da suka faru ga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaƙin Badar mu'ujiza ce mai girma wadda take tabbatar da gaskiyar saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya aiko shi. Domin gashi Allah maɗaukakin sarki ya ba shi taimako da kariya da nasara a daidai lokacin da komai aka yanke ƙauna daga gare shi. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da addinin nan nashi a daidai lokacin da addinin yake bisa wani matsayi na fuskantar barazanar roshewa. Amma sai gashi Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato abin nan ne shi ya tsirar da addinin, ya tsirar da manzon, ya tsirar da sahabban ga baki ɗayansu, kuma suka samu nasara. To kaga wannan yaƙi yaƙi ne wanda yake akwai mu'ujiza mai girma ƙwarai da gaske. Akwai cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ubangijin shi yake, kuma Allah ne ya aiko shi, kuma lalle addinin musulunci kamar yadda Allah ya alƙawari cewa wato sai ya cika shi kuma sai ya ɗaukaka shi a bayan ƙasa, wato birbishin dukkan sauran hanyoyin rayuwa. To wannan alƙawari gaskiya ne, kuma wannan alƙawari tabbatacce ne. To menene wato ya jawo wannan yaƙi? Kamar dai yadda muke gani, shi wannan yaƙi a ya faru, ya wato matsalolin shi sun fara tun daga watan Rajab. Kaga an yaƙi ne a Ramadan, amma abubuwan sun fara ne tun daga watan Rajab. Shi ma na watan Rajab ɗin, gaskiyar magana ne shine abin ya fara ne tun daga bayan hijira. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da sahabban shi, aka kafa daular musulunci sabiya. Daular musulunci nan tana da buƙata da sai an tsaya tsayin daka an kare ta daga kafirai.
Waɗanda suke so su rusa musulunci. Ita daular musulunci, jama'a musulmi, wajibi ce muddin musulmi ba su da ƙasa wanda za su kira ta su, to ba za a iya yin addinin musulunci 100% ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwashe shekara 13 a Makka, amma ba a iya magana komai ba fiye in banda aƙida, ita ɗaya ake magana. Saboda hukunce-hukuncen shari'a ba su aikatuwa. Saboda ba ƙasar musulunci ake ba, ba ƙasar musulunci ake ba. Don haka abin da ake ƙoƙari shine mutane su musulunta, magana aƙida ake musu. Aka yi shekara 13 haka, amma kaga daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kai wani matsayi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke ƙauna da cewa Makka za ta iya zama cibiyar farko ta wannan addini, to sai ya fara neman kenan inda za a je a samar da inda za a iya yin addinin musulunci 100%, inda za a iya bauta ma Allah ba matsala. To sai aka fara nema. In mun lura za mu ga cewa in ban da magana aƙida, kalmar shahada, to abu biyu ne kawai aka iya ƙarawa daga ainihin makarimar akhlaq, halaye da ɗabi'u na ƙwarai, me ya kamata musulmi, me ya kamata musulmi ba zai yi ba. Tunda hatta magana irin hukunce-hukuncen yanka da dabbar da za a ci, abincin da za a ci da wanda ba za a ci ba, duk wannan ma babin aƙida ya zo. Duk ba babin hukunce-hukunce ya zo ba, aƙida ce, wato magana ce ta irin yanke-yanken da ake ma gumaka da kuma ainihin wato wanda bai kamata musulmi su mu'amala da su. To kaga in ban da wannan, to sai sallah. Kuma mun ga cewa sallah an faralta ta, duk da an faralta ta a Makka. Na farko dai ba a faralta ta ba sallah guda biyar sai ainihin shekara ta 10 ta da'awa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 10 yana kiran mutane zuwa ga aƙidar musulunci kafin a iya faranta sallah guda biyar. Kuma ko shi da aka faranta sallah guda biyar ɗin, abubuwan da suke tafe tare da sallar duk ba su iya yiwuwa ba sai Madina. Kaga maganar a samu masallaci, sai Madina aka samu masallaci. Magana alwala, sai a Madina an kai bayanin alwala, an kai bayanin taimama. Maganar raka'a nawa za a yi, kaga duk zaman da an kai maka raka'a biyu biyu aka yi kowace sallah. Maganar raka'a huɗu ga wata sallah, duk sai a Madina wannan ya zo. Maganar kiran sallah, kaga sai a Madina. Maganar alƙibla, kaga sai a Madina. So ita kanta sallar kawai an faranta ta ne a Makka bayan shekara 10 da da'awa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abubuwan da suke tare da sallar ita kanta duk sai a Madina ne aka faranta. To kaga sai da aka zo Madina inda ya zama cewa aka sami ƙasar musulunci, aka sami ƙasar musulunci wadda take yanzu wannan ƙasa musulmi suke da ita, shugabancinta a hannun musulmi yake, kuma musulmin waɗanda suke shirye da su bi dokokin Allah da hukunce Allah. Don akwai bambanci tsakanin ƙasashe. Yanzu kana iya samun, yanzu ga wannan yanayin da muke cikin mu yanzu, namu yanayi, za ka iya samun ƙasar musulmi amma ba ƙasar musulunci ba ce. Misali yanzu in ka ɗauki Nijar, ka ga Nijar kashi 99 cikin 100 na mutanen Nijar musulmi. Don haka magana ma wai a samu wani shugaba wanda ba musulmi ba, ai ba ta fita so ba, ba ta taso ba, saboda shi kashi 99 cikin 100 na mutanen Nijar musulmi ne. To amma an ga Nijar ba ƙasar musulunci ba ce. Saboda ba su hukunci da addinin musulunci. Ga su kan ƙasar musulmi ce, amma ba da addinin musulunci ake hukunci ba, da shari'ar musulunci ake hukunci ba.
Ba abin da Allah ya ce a yi aka yi ba, ba abin da Allah ya ce a bari aka bari ba. Su ma yadda muke haka suke. Wato ma'ana, kai musulmi ka yi iyaka abin da kana iya yi na musulunci, amma ita gwamnati ba ruwanta da maganar musulunci. Haka Nijar, kuma ba Nijar ɗaya ba, ƙasashen Larabawa nan yanzu in ka ɗauki ko da ƙasashen Larabawa da suke cikin Afirka, irin su Algeria, irin su Tunisia da sauransu, da yawansu idan waɗannan ƙasashen fiye da kashi 90 cikin 100 na mutanen su musulmi. Ba a magana kamar ita Masar da ake cewa kashi 80 ne cikin 100 an musulmi a Masar, kashi 20 Kirista. To kaga Algeria da Libya da Tunisia da Mauritania da sauransu, su ba haka suke ba. Su wato kashi fiye da 90 cikin 100 na mutanen su duk musulmi ne. Kuma kaga kai tsaye dole duk wanda zai yi shugabanci kasan nan suna ne musulmi, amma ba da shari'a musulunci ake, ba da shari'a musulunci ake jagorancin su ba, ba hukunce hukuncen Allah ake tabbatawa, sai dai kawai ɗaiɗaikun musulmi su yi musulunci shi kenan. Kuma ma wani wanda an musulmin in ya ga dama ce ban musuluncin ba a yi mai. Tunda muna kallo shekara 2 da suka wuce ko 3 ne a Algeria, ko a azumi a Ramadan irin haka, wasu mutanen a Algeria masu amsa sunan musulmi, kowanne an ka faɗa ma suna ne musulmi ne, kowanne an ka faɗa ma uwa ta da uba ne za ka ga musulmi ne, amma sun ka zo sun kai zanga-zanga a Algeria a cikin watan Ramadan. Suka yi zanga-zanga cewa lalle wato dole waɗanda ba su yarda su yi azumi ba su ma suna da haƙƙi, kuma sai an yarda da haƙƙinsu na rashin azumi. Don haka sun kai zanga-zanga, suna cin abinci da rana tsaka bisa titi. An ka sami wata musulma wadda take da gidan abinci, ita ma ta ce duk in an ka kama zanga-zanga kowa ya zo na ya ci abincin rana a gidan abincinta. Kuma haka an kai a shekara ina ganin tsakanin 2 ko 3, na dai na san na ma bayanin shi lokacin da ake shi, tun da muna tafsiri ne na kawo kisin. To kaga mu yanzu a lokacin mu yanzu za a iya samun ƙasar musulmi amma ba ƙasar musulunci. Dan ƙasar musulunci ita ce wadda take zartar da hukunce-hukuncen Allah, ita ƙasar musulunci. Ba yawan taron musulmi a cikin ƙasa shi mai da ƙasa ƙasar musulunci, amma ana iya ce mata ƙasar musulmi domin musulmi a zaune cikin ta. To kaga mu nan Najeriya ba za a iya ce mana ƙasar musulmi ba ma, sai dai a ce ƙasar musulmi da Kirista. Ko yawa, to ka gani. To a kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara neman ina ne zai iya komawa inda za a iya samun wato shari'a musulunci ta kafu, wannan kuma bisa umarnin Allah madaukakin sarki, don Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yin komai sai da umarnin Allah. Kaga a da haka da haka ne aka yi hijira zuwa Madina, aka samar da daular musulunci ta farko. To samun daular musulunci nan shi ya ba da dama a iya zartar da hukunce-hukuncen musulunci, kuma shi ya ba da dama rabin Ƙur'ani ya sauka. Saboda duk hukunce-hukuncen da muka sani ga baki ɗaya na ibadoji, maganar wato cikon hukunce-hukuncen sallah, maganar azumi da hukunce-hukuncen shi da wajibcin shi, zakka da wajibcinta da hukunce-hukuncenta, hajji da wajibcin shi da hukunce-hukuncen shi, duk a Madina suka sauka. Aure da saki da rabon gado duka hukunce-hukuncen shi a Madina ne. Wato yaƙi da zama lafiya da rabon ganima sauransu duka a Madina ne suka sauka. Haka hukunce-hukuncen ɓarawo da mazinaci da mai shan giya da mai da mai duka a Madina suka sauka. A taƙaice dai, wato za ka iya ka ce in ban da al'amarin aƙida, to dukkan sauran abin da shafi shari'a musulunci a Madina ya sauka. Saboda ni, saboda ita a ƙasar musulunci nan ne musulmi suke iya aikata abin da aka ce. Inda waton wannan hukunce-hukunce sun sauka a Makka, to zai zama ba a iya aikata su.
Tunda ba a iya aikata hukunce-hukuncen musulunci a ƙasar da ba ta musulunci ba, bai yi ba. Shi yasa yake da wannan yana ƙara nuna mana hikimomin sauka Alƙur'ani da sannu-sannu. Linuthabbita bihi fu'adaka, saboda mu tabbatar da wato ainihin hankalinka ya zama cewa abin da ya sauka kana da aiki da shi. Su kuma suna son ya sauko jumlatan wahida. To da ya sauko jumlatan wahida a Makka, ya za a yi da shi? Da kaga musulmi a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su samu kansu ne irin yanayin da mu muke ciki yanzu, wanda ga mu musulmi, ga mu da Qur'ani cikakke gaban mu, ga mu da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaban mu, kuma ba mu yi aiki da abin da sai dai mu dan yi rabi mu bar rabi. To kaga da ainihin Qur'ani ya sauka Makka gaba ɗaya, abin da zai faru kenan, sai zama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya aikata shari'a. To amma sai zama cewa, sai zama kenan matakin farko shine gwagwarmayar samar da ƙasar musulunci. Aka samar da ƙasar musulunci, to sannan ne sai sauran Qur'ani ya sauka daidai sadda ana iya aikata shi aikace. Sai Madina ta zama ita ce ƙasar musulunci na mudajiya, model ga dukkan musulmi. To wannan kaga samar da wannan ƙasa ta musulunci inda ya zama cewa za a iya bauta ma Allah 100%. Bayan an samar da wannan ƙasa, to wajibi ne kuma sai an kare ta. Don su kafiran da suka hana a yi musulunci, to ba za su bari ba a ci gaba da musuluncin ko da an bar wurinsu. Za su yi ƙoƙari su ga cewa sun hana dai a yi addini, tun da su shi an manufarsu. To a nan kaga maganan yadda aka bi aka samar da tsarin shari'ar musulunci, aka samar da daular musulunci. Wa duk da yake wannan bayani mukan yi shi ne in muna magana akan munasabar hijira, amma dai zan ɗan tattabo shi a nan cewa dan na san kwanaki can na je Gombe na yi jawabi, to bayan na dawo gida an gabi wani da tambaya da na ce ita ƙasar musulunci a Madina an samar da ita ba tare da kashe ko kuje ba, a zubar da jini ba, amma kariyarta to dole sai da jihadi. To shine sai an ka biyo da tambaya cewa ya zance an samar da daular musulunci ba da zubar da jini ba, duk sahabban da an kai ta kashewa a Makka da sauransu. To kaga wannan wani rashin fahimta ne kawai, tunda wato ni ina magana daidai sadda an ka fara maganar samar da Madina, ba abubuwan da suka faru babu inda magana zuba jini ta shigo. Amma shi wancan abin da an kai, kaga ai wannan jarabawa ce ta zaman Makka, daban take, jarabawa ce ta zaman Makka. Amma daga ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da mutanen Yathriba, aka yi wato bai'atul Aqaba na ɗaya, aka yi bai'atul Aqaba na biyu, duk waɗannan matakai babu inda an kai magana yaƙi cikin su, kuma ba inda an ka zubar da jinin kowa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi shine diplomasiya, hikima ce ta da'awa ya amfani da ita, kuma cikin asiri. Lokacin da aka yi Aqaba ta ɗaya, mutanen Makka gaban su aka, amma ba su sani aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tattaunawa da mutanen Madina, amma ta hanyar da bai ɗauki hankalin mutane ba, su san ma me aka yi. Cikin wato asiri ya tattauna da mutum 12. Da ya tattauna da mutum 12, ya ce to baɗi in za ku dawo, kowannen ku ya dawo da ƙarin mutum guda. Baɗi sun ka dawo kowannen su da ƙarin mutum guda. Sai su ya ba da ƙarin mutum guda, tun da daga 12 ɗin nan sai sun ka dawo 70 da kaga wato kowannen su ya dawo da mutum biyar. Kaga sun je ne sun yi da'awa kenan ko? Kaga wato aikin sai ya ce ku je ku yi da'awa cikin kwanciyar hankali, ku samu jama'a. Sai sun ka samu suka zama 72. To da sun ka dawo suna 72, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to bari an aika muku da malami wanda zai je taya ku cikin aikin da wannan. Duk kaga manufa ce shine Madina ta zama ƙasar musuluncin da za ta ba da dama a addini ba tare da kafirai sun san me yake yi ba.
Don haka sai ya jingina da harkar da'awa. Kaga sai ya aika masu ainihin safirul Islam, ya aika masu da ambassador da musulunci, shine Mus'ab bin Umair da kuma Abdullahi bin Ummu Maktum. Amma Mus'ab bin Umair shine shugaban tafiya kuma shi ya aiki. Kaga da Mus'ab bin Umair ya sauka da Ibn Ummu Maktum a Madina, da suka yi ta da'awa, suka yi ta da'awa, sai zama cewa ko da shekara guda ta yi suna ta aikin da'awa, ba wani wanda ya ce sun tsone mai ido, ba su taimaka kowa da hankali ba, don ba wanda ya san girman abin da suka yi ko ƙarfin abinci. Amma sai ta aka wayi gari cikin shekara guda babu wani gida a Madina wanda babu alal kalla musulmi ba. Ai kaga an ci gari ke, an ci gari kuma cikin ruwan sanyi, ba yaƙi aka yi ba, ba a ma fahimci ni aka yi ba, illa dai kawai da awa ce ana ta tattauna, ana ta tattaunawa. Wanga ya ce kai lalle na fahimta, wanga ya ce kai lalle ni ma na yi imani, har ya zama ba wani gida wanda alƙalla ba musulmi guda a cikin shi. To kaga sannan ne aka zo suka zo suka yi ma Annabi sallallahu alaihi mubaya'a ta cewa to za su ita ce Aqaba ta biyu. Suka zo suka yi mubaya'a kan cewa sun yarda Annabi da musulmi su koma Madina. Yanzu akwai mai iya korar su Madina? Kaga babu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai koma ne a matsayin mi? A matsayin shugaba. Saboda mi? Saboda duk waɗannan yanzu musulmi ne, sun yi imani, sun yarda ko da ma shi manzon Allah ne. To kaga kenan zai koma ne a matsayin shugaba wanda zai faɗa masa ne Allah ya ce. To kaga da haka aka tabbatar da daula da musulunci ta farko, ba a zubar da ko jinin kowa ba cikin yanzu. Waɗannan matakan su aka yi, ba yaƙi ya tabbatar da daular musulunci ba, diplomasiya ta tabbatar da daular musulunci, da'awa ita ta tabbatar da daular musulunci. Aka tashi aka yi ta zabar da mutane suka yi imani. To amma da aka samar da daular, to ita ko kariyar ta bai yiwuwa ba da yaƙi. Dole ne kenan yanzu sai an tashi an yi gumurzu don a tabbatar da ita daular ba a rusa ta ba. To kun ga shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki matakan tsaurara na ainihin wato samar da sojoji mayaka. Kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa aika sariya, ya riƙa aika sariya da manufofi daban-daban. Akwai manufar, akwai wanda ake aika don su musuluntar da mutane, akwai wanda ake aika don su yi sulhu da ƙabilun Larabawa ko da ba su musulunta ba, akwai kuma waɗanda ake aika domin nemo labari, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa janibin neman labarin me abokan gaba suke ciki. Ko yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bibiye da me ake shiryawa a Makka, tunda ya san mutanen Makka ba za su ƙyale su. To kaga a irin wannan yanayi ne a shekara ta biyu ya zama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sariya ta Abdullahi bin Jahash a cikin watan Rajab, wajen ƙarshen shi kenan. Ya tura su don su samo labarin mutanen Makka, me mutanen Makka suke ciki. To a nan akwai kuma wani abin da ya kamata mu fahimta kafin mu dora, shine maganar tattalin arziki, maganar gina tattalin arziki. Duk ƙasar da aka gina ta, daga cikin ayyukan shugabanni na kowace ƙasa shine su tabbatar da yadda ƙasa zai zama ta samu tattalin arziki, ginannen tattalin arziki. Kaga abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wajibcin wato hukunta azzalumi. To kaga waɗannan abubuwa guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su muhimmanci a Madina lokacin. Ya zama cewa yana yawan magana da sahabbai kan wannan, cewa muhajiru waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, asali ba talakawa ba ne, amma mutanen Makka sun zalunce su ne, suka ƙwace musu dukiya. Don haka sai zama yanzu majoritin musulmi kenan, wato amma ita Madina duk da ko da an ka zo an iska mutanen ta masu hali ne, amma yanzu 'yan gudun hijira sun mata yawa. Don haka kenan tattalin arzikin Madina yana neman ya karye. To ya za a magance wannan matsala? Kaga ɗaya daga cikin hanyoyin magance shi shine kenan, wato idan mutanen Makka za su iya samun ƙwato dukiyoyinsu da an ƙwace bisa zalunci, idan muhajirai Za su iya ƙwato dukiyoyinsu daga hannun azzalumai. To kaga za a bunƙasa tattalin arziki ke. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ƙarfafa magana akan cewa wajibi ne a samu wata dama wadda mutanen Makka za su ƙwato dukiyoyinsu da aka ƙwace musu bisa zalunci, su ƙwato abinsu. Ana wannan tattaunawa sosai. Saboda haka lokacin da Abdullahi bin Jahash ya tafi Nahal, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi domin nemo labarai, to sai ya ga wata tawagar Qurayshawa ta kasuwanci. Kuma a daidai lokacin ya Abdullahi bin Jahash, duk waɗanda suke cikin rundunar shi gaba ɗaya muhajirun ne, babu Ansar. To kaga sai zama ka su sai suka ga cewa to wannan wata hanya ce kenan wadda zai zama cewa wannan magana da ake yi na muhajirai su samu damar ƙwato dukiyarsu wadda Qurayshawa suka ƙwace bisa zalunci, wannan dama ce kenan. Kaga wannan, amma kuma suna fuskantar matsala. Matsalar shine cikin watan Rajab ake, duk da yake ranar ƙarshe ne, ranar ƙarshe ne na watan Rajab. In aka waye gari gobe an shiga Sha'ban. Kaga shi kuma Rajab watan alfarma ne ga ka'ida, a wancan lokacin ba a yaƙi a cikin shi, amma gobe ɗaya ga Sha'ban. To amma abin da suke fuskanta shine sun yi shawarar cewa ya kamata lalle su wannan dukiyar su mata ambush, a karɓe ta a matsayin wani ɓangare na dukiyar mutanen Makka da aka ƙwace da ƙarfi. To amma in suka kai masu hari yau, to sun yi yaƙi cikin wata mai alfarma. In sun ka basu har gobe, to kuma su wato za su tsira, wato dukiyar za ta tsira, za su iya shiga cikin ƙasa harami. To kaga kenan kuma ba za a yi haka su shiga ƙasa harami ba wannan. To za haka dai sun kai ta tattauna, da ƙarshe sun kai ƙarshe cewa a dai kai musu hari yau. Sai aka kai musu hari yau, an ƙwace dukiya, an kama, aka kashe mutum guda, aka kama mutum biyu. To wannan shi ne karo na farko kenan da musulmi suka zubar da jini da sunan musulunci. To kaga sai zama cewa amma ya faru cikin ranar ƙarshe ta Rajab. Don haka aka yi ta propaganda, Qurayshawa da Yahuda suka yi ta propaganda cewa mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun saba wa wata mai alfarma, sun yaƙi a cikin wata mai alfarma da sauransu. Wato kaga ita propaganda amfaninta shine a kautar da mutane daga hakikanin abin da ya kamata a tattauna. Abin da ya kamata a tattauna shine Qurayshawa sun zalunci musulmi, duk wanda zai hijira an ƙwace dukiya ta da ƙarfi. Don haka musulmi suna da haƙƙin su sake kwato dukiyarsu. Su ma kenan dukiyar Qurayshawa yanzu ta halasta ga musulmi don su mai da abin da aka karɓa nasu. Kaga shi ya kamata a tattauna. To amma sai ya zama sai aka ki tattauna shi, sai aka kuma ana cewa sun saba ma wata mai alfarma, sun zubar da jini cikin wata mai alfarma. Kan haka ma da sun ka dawo, shi Abdullahi bin Jahsh da mutanen shi sai suka fuskanci matsala a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki karɓa abin da sun ka zo da shi, ya yi hushi da su, sahabbai sun kai ta zagin su. Sai lokacin da Allah mai sarki ya saukar da aya cewa yas'alunaka an shahril harami qitalun fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraj ahli minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al-qatl, har zuwa ƙarshen aya. To wannan aya ita ta ainihin wanke su daga laifi, kuma sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam saurare su. To wannan kaga da aka yi wannan ɗin, wannan shi yasa sai musulmi a Madina suka ga cewa to ai kawai abin da ya fi a dai ɗauki mataki kawai guda na ƙarshe wanda zai sa a kai ƙarshen wannan al'amari, a ƙwato dukiya ta mutanen Makka wadda za ta isa kawai ta zama ta maye gurbin dukiyar muhajirai da suka ƙwace. Don haka sai aka shawarar cewa to kawai a tarbi tawagar su ta fatauci mai zuwa Sham. Sun riga sun zo sun wuce, to a tarbe su ga dawo. Domin ita tawagar Sham ba wani mutumin Makka wanda yake ɗan kasuwa wanda bai da kasuwa cikinta. Duk wani azzalumin Makka yana da kasuwa cikinta. To sai aka yi shawara cewa to a tambaye ta haka. To kaga wannan shine ya kawo maganar Badar. Ba sai mun shiga cikin tarihin yadda Abu Sufyan ya Ya samu ya fita Jidda ba ya fita ya koma Makka. A abin da kenan shine bayanin da Allah madaukakin sarki ya yi. Wannan magana duk da ake ji ta tattalin arziki ita ce abin da musulmi suke tattaunawa a tsakaninsu, ya za a warware wannan matsala ta tattalin arziki. To amma a wurin Allah ba shi da muhimmanci. A wurin Allah abin da da muhimmanci shine wato ya addinin musulunci zai ɗaukaka, ya zai zama cewa zai wato ƙarfin musulunci zai bayyana ga idon duniya. Kaga kenan ɗaukaka kalmar Allah ita ce manufar Allah madaukakin sarki. To kaga kenan nan sai zama yanzu manufa guda biyu ake da ita, manufan mutane da manufan Allah. Ka gani, manufan mutane shine a tarbi tawagar kasuwanci domin a warware zaluncin da aka yi muhajirai, a kuma gyara tattalin arzikin ƙasar musulunci. Amma shi Allah madaukakin sarki abinda amarwa ta shine wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin. Kaga wannan shine abinda Allah yake nufi, tabbatar da gaskiya. To don haka sai zama kenan kaga da musulmi suka fita, tawagar Qurayshawa ta gudu ta, amma kuma Abu Jahal shi ko ya zo da runduna. To kaga sai zama cewa Abu Sufyan ya ce ya aika ma Abu Jahal cewa to ka koma gida tun da mun jera. Abu Jahal ya ce a'a, ai sai an kai magana ga ƙarshe. Waɗannan mutane ba za mu zauna da su haka ba, bari mu je mu kai ƙarshen su. Ko dai su hito mu yaƙi mu fatattaka su, ko kuma su zauna gida sun ji tsoro, mu kwana 3 muna buki, ana shan giya, ana rawa, ana kiɗi, ana annashuwa, har duk ƙasashen Laraba su tabbatar da cewa mun buwaye kowa. Sai an yi haka. To kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma shawara tare da sahabbai, kuma ya faɗa musu gaskiya, ce to Allah madaukakin sarki ya umarce ni da in je in tunkare su, in yaƙe su. Yanzu ba maganan kuma dukiya haka, magana yaƙi ne zunzurutu. Allah ya umarce ni in yaƙe su, amma me kuke gani, me a shawara? To kaga anan kai tsaye su muhajirai, tunda su suke da zafi kan abin da an kai masu, nan take suka goyi baya. To amma ansar su suka fi yawa, su muhajiran yan kaɗan ne, ansar su suka fi yawa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga sai ƙara magana da ansar, ya ce mi a ra'ayin kun yarda a fita yaƙi? Su ma suka ba da goyon baya. Amma kaga kafin iya kai ƙarshen shawarar ne sai da ya zama an sami wato ɗan abin nan raurawa tsakanin musulmi. Wasu suna ganin ai dai kawai a bari, tun da dai ga abin da muke so kuma bai samu ba, to a bari a koma gida. To kaga shine Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka bil haqqi min ba'di ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila wa law kariha al-mujrimun. To kaga kenan anan sai Allah ya canza masu manuwa, sai yanzu manuwa ta tashi daga maganar tattalin arziki ta koma kariyar aƙida. To kaga da wannan ne aka ainihin wannan yaƙi ala gairi mi'ad, ba tare da an shirya za a yi shi ba. Da kaga Allah mai kasance ce da a ce an shirya za a yi shi ne, to da musulmi ba za su iya zuwa yaƙin ba, za su ga cewa an rinjaye su ba su iya. Amma don Allah ya nufin tabbatar da gaskiya, sai zama cewa a wato aka yi yaƙin ba tare da an shirya shi za a yi. Kuma Allah ya ba musulmi wato ainihin nasara, aka kashe mutum 70 kafiran Makka, aka kama 70. Wannan wato kaga shi ne kenan lokaci na farko da ya zama ƙarfin musulunci ya fito. Allah ya bayyanar da musulunci, Allah ya bayyanar da wato hikimar shi, ya zama ƙasashen Larabawa yanzu sai suka yarda cewa to da Qurayshawa da musulmi yanzu wasu ma'abuta ƙarfi ne masu karo da juna. Don haka yanzu ko dai kamar ma musulmi ba ko kamar ma Qurayshawa ba, wato yanzu kenan musulmi sun kai matsayin da an yarda da suna da ƙarfi, kuma an yarda da wato Ana iya hulɗa da su. To kaga sai ƙarfin musulunci ya bayyana. To a taƙaice abinda wai za mu rufe da shi a nan shine magana da muka fara ta magana, wato samar da ƙasar musulunci da ba ta kariya, wanda kun ga ina abin da ya faru a Badar shine ba da kariya ƙasar musulunci da kuma ƙoƙarin gina ta da bunƙasa ta. To yanzu musulmi a duniya mun dawo ba mu da ƙasar musulunci. Ko da muna da ƙasar musulunci, akwai ƙasashe haka ɗaiɗaiku waɗanda za a iya cewa ƙasar musulunci inda ake zartar da hukunce-hukuncen Allah, ko da ba gaba ɗaya ba ne, amma ana kwatanta waɗanda sun ka rubuta cewa a constitution ɗinsu ko kuma tsarin mulkin su ko wani iri ne, sun rubuta cewa wannan ƙasa shari'a musulunci ke gudanar da ita. Akwai irin waɗannan kamar Saudi Arabia, kamar Pakistan, kamar abin nan Morocco ina sa rai, da kuma ina sa ran kamar Malaysia, duk da dai ina ganin su suna da ɗan abin nan haka. To kaga akwai waɗannan ƙasashe, akwai irin Iran da ita ma ta rubuta haka, amma dai kaga su tunda suna harkar Shi'a, to kaga ba muka lissafa wani lissafi da su ba misali. To kaga amma matsala guda biyu ne manya-manya. Matsala ta farko ita ce ƙasashen nan duka da suka ce kamar suka ƙara duk suna ciki. To ƙasashen nan da suka ce suka rubuta cewa su ƙasashen musulunci ne, mafi yawan lokaci, musamman a abin da ya shafi harkar siyasa da tattalin arziki na ƙasashen, to ba na musulunci ake yi. Shi kuma wannan wajibi ne cewa wato siyasa ƙasar musulunci dole ta zama siyasar musulunci, ma'ana hulɗa cikin gida da kuma hulɗoɗin waje da wasu ƙasashe dole duk su zama li'ila'i kalimatin lahi, saboda ɗaukaka kalmar Allah. Amma in ƙasa ta zo ta ce ai gashi za mu yi shari'a musulunci, amma me ai shari'a musulunci a wurin su? A yanke ma ɓarawo, a daina maza, a hana shan giya da sauransu. Wato kawai waɗannan ƙa'idodin su sun ka ɗauka shari'a musulunci. Amma maganar ɗaukaka kalmar Allah da ainihin mai da kalmar Allah ita ce ƙuriya, wannan ba harkar sunan shi ba. Harkar in mutum ya magana kan wannan sai a ce ya shigo da siyasa cikin harkar addini, kuma alhali ba ka iya raba siyasa nan da harkar addini. Ko kuma sai ka ga cewa yanzu duk ƙasashen nan da na ambata waɗanda ake sun kace suna shari'a musulunci, babu ƙasar da babu bankin riba a cikin. To kaga kenan tattalin arziki ba a tsarkake shi daga riba ba. Ko da inda ake ƙoƙarin yin bankin musulunci, amma sai ka ga bankin musulunci yana tafiya tare da bankin riba, tare suke tafiya. Kaga wannan matsala ce ta farko, wato kenan rashin maganar ɗaukaka kalmar Allah. Na abu na biyu shine a ba mu da ƙasar musulunci wadda ta game duniya baki ɗaya, ya zama ta riƙe duniya ga baki ɗaya tana tafiya da kaga ba mu da ita. To abin da ke faruwa shine yanzu kuma abu mafi muni da ke faruwa shine ƙoƙarin yaƙi da kafa daular musulunci da kuma rusa matsalar jihadi. Kaga shi magana Badar magana ce ta wajibcin jihadi a cikin musulunci. Musulunci ya tabbatar da jihadi. To amma yanzu kuma ba ka iya rarrabewa tsakanin jihadi da daular musulunci, dan daular musulunci ita ce watan abin nan na farko, asasi da in an ka same shi shine sharadi na farko da ya kamata mu cika kafin mu yi jihadi. To kaga kenan a idan babu daular musulunci babu jihadi. To waɗanda suke ƙoƙarin su roshe jihadi suna kuma ƙoƙarin roshe daular musulunci. To yanzu babban matsalar da muke fuskanta kenan, ƙasashen musulmi suna taimakawa a rusa daular musulunci. Duk waɗanda suka yi yunƙuri na samar da daular musulunci sai a bi su a rushe. Kamar magana waɗanda ake cewa sun ɗauki makamai, ana cewa tun da sun ɗauki makamai sun zama terrorist. To waɗanda ba su ɗauki makaman ba, misali yanzu kaga ai Ikhwanul Muslimun sun yi ƙoƙarin samar da daular musulunci a Masar da Mursi ya ci zaɓe, amma ƙasashen musulmi sun ka taru sun ka yi juyin mulki a wurin, an ka kayar da shi da ƙarfi. Misa? Saboda ba a son daular musulunci da yake son tabbatar. In mutum bai gane wannan ba, In kamar abin ya ma ba abin nan, to ga abin da ke faruwa Libya yake. Libya ka Ikhwanul Muslimin sun kaci zaɓe, wani a sun ka shiga su sun kaci zaɓe, amma kaga kirikiri wasu ƙasashen musulmi sun ƙullo rundunonin yaƙi sai an kayar da wannan gwamnati. Kuma iyaka abin da gwamnati nan ta ce za ta shi ne za ta yi daular musulunci. To amma ba a yarda a yi ba. To kaga wannan matsala, wato a lokacin da ranar Badar take zagayewa kamar irin haka, to wajibi ne mu musulmi mu kula da waɗannan darussa guda biyu manya-manya: wajibcin da daular musulunci ga musulmi, domin sai da daular musulunci muke yi addinin musulunci 100%. Na biyu, wajibcin yin jihadi domin tabbatar da kalmar Allah bayan ƙasa idan aka cika sharuɗan yin shi. Wannan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, wato mu lura da su a irin wannan lokaci. Allah madaukakin sarki ya ainihin saka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da alheri akan abin da suka yi na tabbatar da addinin Allah a bayan ƙasa. Allah madaukakin sarki ya yi mana yaƙi da makiyan addinin musulunci na ciki da na waje na wannan zamani. Allah madaukakin sarki ya jagorancin addinin musulunci a cikin duniya baki ɗaya. Rahmatuka arhamar rahimin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyyi Muhammad ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.